Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce misalin 'yan bid'a, misalin shugabannin 'yan bid'a waɗanda suke da zantuttuka waɗanda suka saba ma littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ibadodinsu suka saba wa littafin Allah da sunnar manzan Allah, fa inna bayana halihim wa tahdhir al-ummati minhum wajibun bi ittifaqil muslimina. Bayanin halinsu da tsoratar da al'umma daga gare su wajibi ne akan ittifaƙin musulmi. Wato duk mutumin da, duk ƙungiyar da take da maganganu da suka saba ma alkur'ani da sunna, duk ƙungiya, duk wani mutum da suke da ko da yake da wata ibada wadda ta saba ma alkur'ani da sunna, to yi wa musulmi bayanin wannan magana tasu ko wannan ibada tasu cewa ba daidai ba ce, to wannan wajibi ne akan ittifaƙin musulmi gaba ɗai. Babu saɓani tsakanin musulmi cewa duk wa'anda maganganunsu ko maganganun shi ko ibadunsu ko ibadar shi ta saba wa alƙur'ani da sunna, to wajibi ne a yi wa musulmi bayanin cewa maganganunsu ko maganganun shi ko ibadarsu ko ibadar shi ta saba wa ƙur'ani da sunna. Yin wannan bayani kuma wajibi ne akan ittifaƙin musulmi. Shi yasa kake ganin duk wani littafin Ahlus sunna mai bayanin aƙida yana ɗauke da sunayen jagororin bidiyoyi. Wani littafi ma sunansa sunan wata ƙungiya ce ta bid'a. Littafi ne mai bayanin aƙida Ahlus sunna, amma yana ɗauke da sunan raddi ga ƙungiya iri kaza, kamar littafin Arraddu alal Jahmiyya. Ba malami ɗaya ba, ba malami biyu ba, ba malami uku, malamai da yawa sun rubuta littattafai da ke da wannan suna, Arraddu alal Jahmiyya, raddi akan Jahmiyya. Wannan kaga ƙungiyar ɓata ce guda ɗaya aka rubuta littafi akan raddi akan ta da kuma tabbatar da aƙida Ahlus sunna. Bangaren ɗaiɗaiku akwai littafin da aka rubuta mai suna Arraddu alal Bishr al-Marisi, shugaban bid'a ne, aka rubuta littafi da sunan shi, raddi akan Bishir al-Murisi. To haka zaka ci gaba da ganin sunayen malaman bid'a, sunayensu fa na yanka, ba wai shagube ake ba, a'a, sunan yanka da kowa ya san su da shi, cewa na ɗan bid'a ne. Shi yasa zaka ga kutubut tarajum, kutubul aqaid suna cike da sunayen yan bid'a. Har a ce maka bid'a kaza, misali jahmiyan nan, wani mutum ne ya kafa ta wanda ake ce ma Jaham ibn Safwan. Daga Jaham ibn Safwan aka samu Jahmiya. To duk ire-iren wa'annan har ka zo ga wannan zamanin namu, ce Tijjaniya, ka dire zuwa Faida, duk Ahlus sunna ba su barin su, suna faɗa su da sunayensu. Kuma wannan ba tsokana ba ce, wannan nasiha ce ga Allah da littafin Allah da manzan Allah, nasiha ce ga musulmi, nasiha ce ga shugabannin musulmi. Dama annabi ya ce addinin nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa la'immatil muslimina wa ammatihim. Hatta qila lil Imam Ahmad bin Hanbal: الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أم أو يتكلم في أهل البدع؟ فقال: إذا قام وصلى واعتكف فإنما هو لنفسه، وإذا تكلم في أهل البدع فإنما هو للمسلمين، هذا أفضل.
An ce mai Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah gafarta malam, mutumin da yake ta azumi, azumin Litinin, Alhamis, 13, 14, 15, kwanaki masu falala, bai kuskure su bayan azumin farilla, salloli kuma bayan tsarin na farilla, na filoli, rawatibu, qiyamul laili, sunanar wudu, sunatul wudu da sauransu, bai kuskure ma nafiloli. Wa ya takifu, haka ɓangaren itikafi, bai kuskure ma itikafi. Mutum ne mai ibada. To irin wannan mutum ahabbu ilaika, shin shi yafi soyuwa gare ka, au ya takallamu fi ahlil bid'a, koko ya dinga yin magana kan yan bid'a, ko da ko yana da ƙarancin ibada, amma ya zama wajen bayani kan yan bid'a ba sassabci. Faƙala, sai ya ce idza qama wa salla wa atakaf, shi wancan in ya tsaya yi sallar dare, yayi itikafi, yayi azumi, fa inna ma huwa li nafsi, ai kan shi yayi ma. Wa idza takallama fi ahli al-bid'a, amma in yana magana kan yan bid'a, hakan musulmi ya waye su gano kaza bid'a ne, wane dan bid'a ne, aiki kaza bid'a ne, su wane yan bid'a ne, ya zama kan mutane ya waye sun gano yan bid'a. Domin sunna ba ta yaɗuwa, ba a sanin sunna, ba a iya karanta ta, ba a iya fahimtar ta, ba a iya kudurce ta, ba a iya aiwatar da ita, ba a iya kira zuwa gare ta, matuƙar ba san kishiyarta ba. Shi sa Huzaifa ibn Yaman ya ce sabon annabi suna tambayar shi alkhairi, amma ni ina tambayar shi sharri don gudun kada ya riske ni. Tun baka san bid'a ba, ka san sunna kadai, to kakan iya fada ma bid'ar. To don haka ya ce shi wannan in ya tsaya yana sallah, yana azumi, yana itikafi, kan shi yayi wa. Wa idza takallama fi ahli bid'a, amma in ya dinga magana kan yan bid'a, fa inna ma huwa lil muslimina, to wannan fa'idar musulmi ce. Hada afdal, wannan yafi. Yanzu mutum nawa ne Allah ya tsamar da shi daga barin yan bid'a saboda magana da ake a kansu, wanda da bai san su ba, da ya ɗauke su mutanen kirki, ya ɗauke su malamai, wurin suke ɗauka karatu, yana girmama su, yana mutunta su, yana ɗauka su mutanen kirki. Dan ƙasar ɗan bidi'a ya yi kowa cin amana, sai ga kamun kai, natsuwa, alamar malanta, alamar tawalu'u, alamar ƙanƙan da kai, alamar zuhudu, mawala duk ƙarya ce. Tarko ne, wallahi tarko ne. Duk wani abu da ɗan bidi'a bayyana na tawalu'u, na ƙanƙan da kai, na gudun duniya, wallahi tarko ne, ƙarya ya kai.